أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin rahmashi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci a inda muke daren shidda ko ga watan Ramadan, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 27 watan uku miladiya shekara 2023. Insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na biyar a inda muke tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai sunan babban sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, a cikin wannan gari namu na Maradi. Jiya mun yi bayani dangance da abin da ya shahi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Muka ce insha Allahu ta'ala sai mu ɗauki fassara na arrahmanir rahim mu sashi can wanda muka yi baya. Kenan yau sai zamana za mu tashi daga maliki yawmiddin ko kuma maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce maliki yawmiddin, wasu daga cikin ƙura irin su Asim da Kisa'i da Yaqub suna karantawa da maliki yawmiddin, wa qara al-akharun bi maliki yawmiddin. Wasu daga cikin malamai suka ce ai da maliki yawmiddin da maliki yawmiddin ma'anahuma wahidun, ma'anarsu guda ce, wai babu bambanci tsakanin maliki da maliki. Shi yasa kakka zo cikin sallah ka ji wani yana cewa ya jawo sautul fatiha ya ce mi maliki yawmiddin, ka ce ya ɓata karatu, ko kuma in ka saba cewa maliki yawmiddin ka ji wani ya ce maliki yawmiddin ka ce ya ɓata karatu. Shine suka ce yana da ma'ana guda. Suka kawo misali irin na yaren larabci, suka ce ai misali kama farihina ne da farihina. Mun gane haka. Imamul Bagawi shi ma ya ƙara da cewa ai kama hadirina ne da hadirina, ya ce dukkan su ma'ana guda ne. Sai bayan ya ce maliki sai ce yawmiddin. Maliki yawmiddin shine mami mai iko, shine mai mulki a wace rana? A ranar sakamako. Sai malumai suka ce da almaliku da maliki suna da ma'ana mabambanta ko kuma suna da ma'ana guda su ma. Suka ce amma ma'ana wanda ya cika kamala shine mi a ce malaku maliku ko kamar yadda za mu zuwa mu ji nan inda Allah subhanahu wataala yake cewa fata'ala Allahul malikul haq.
Suka ce almaliku kamar da shi Imam Bago yake kallo yahi cika saman kan maliki. To sai abin da aya take karantawa shine wai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala mai mulki na ranar sakamako. Addini innan maliki yawmiddin shi ma malaman tafsiri hatta daga cikin sahabbai sun samu saɓani dangance da yawmiddin innan menene yake nihi. Maliki yawmiddin innan menene yake nihi? Haka zaka samu malaman tafsiri irin su Mujahid ya ce ai addini shine alhisab, abin da ake ce ma maliki yawmiddin innan shine ranar hisabi. Yace baka ji Allah subhanahu wataala yake cewa ba zalika dinul Qayyim, suratul tauba ko? Haka kuma yake cewa baka ji sai Allah subhanahu wataala yake cewa malikin nas, a shine wa Allah mai mulkin mutane ko shine mai iko kan mutane. Yace to haka wannan rana tana ne shine mai iko a wannan rana addini in kuma ya ce ana ne hisabi. Shi kuma Ibn Abbas da su Muqatil da suka ce maliki yawmiddin suka ce ai alqadi yawmul hisab shine mai hukunci a ranar sakamako. Mun kawo magana Qatada, ba mu kawo ba ko? Sai shi kuma Qatada yake cewa ai addin aljaza, sakamakon dai. Yace sakamako kuma ya shahimi na alkhairi da kuma na shari duka baki ɗaya. Yace ai kamar yadda za a fasara kama tudinu tudanu, inji malam Bahaushe, wannan asalin kalma ne na Laraba, ya ce kama tudinu tudanu, da abin da kai shi za a ma ko. To akwai ayoyi da yawa na Alƙur'ani wanda suke tabbatar mana, suke tsoratar mu da irin wannan rana da Allah subhanahu wata'ala yake bayani ta wacce ta maliki yawmiddin. Wasu kuma daga cikin malumai suke cewa ai addini in shine ranar da'a, ayyamul qiyama, ranar da dukkan halittu za su kaskanta, dukkan kowa zai nuna shi ba komi ba ne ba. Allah zai ce limanil mulkul yawm ko wai ina mai mulki a wagga ranar? Yace ai ranar da'a ce, ranar mice ce, ranar ladabtarwa ce. Sai kuma haka ya ce kamar inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa da aka ce ranar da'a, ya ce rana ce ta duk wani wanda yake da wani matsayi matuƙar ba Allah ba ne ba, makaskanci ne a wannan ranar. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa duk matsayi ku ce aro ne, duk matsayin da kaga Allah subhanahu wata'ala ya baka duniya kowane iri ne, temporary ne, lokaci ne, dole sai ka tafi wani ya zo. To a ranar nan ne ranar da yanzu in kaga mai mulki a nan yana da izza, yana da kaza, to ranar Allah zai kaskantar da shi. Allah yana tambaya to wai ina mai mulki wa ranar? Shi ne jiya muka ce ƙala rawi ya ce sai rugo ce ado baro daga hannunka, ai kai ma sarki ne, ce kai ma kana da mulki. Shi yasa wani wuri sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa al-mulku yawma idzal haqqu lirrahman. A yau mulki na gaskiya, a yau mulki wanda ya amsa sunan shi mulki a wurin Allah yake mai rahama. Yanzu misali ina shugaban ƙasar da aka yi Niger, Tanja, ya mutu ko? To in ka ce wancan ya mutu, akwai wanda yanzu da raye yake kuma ba shi ba ne shugaban ƙasar. Ka ɗauki misali nan kulkusa Nigeria, yanzu Buhari nan da ɗan lokaci kaɗan yana kallo wani ne shugaban ƙasar Nigeria ba shi ba, haka nan ne. To shi yasa mulkin na gaskiya a hannun Allah yake. In ya baka kai da'a sai ka ci amfani shi ranar tashin kiyama, in kuma ka butulce mishi to yayi maka tanadin azaba.
Bayan Allah ya ce a yau mulki na gaskiya hannun shi yake, sai ya ce to wai limanil mulkul yau, ku sarakuna da shugabanni, wa ke da mulki yau? Can ba in kayi balaguro da inda ka taimaka kake, kai ne shugaban ƙasar Nijar, kai ne shugaban ƙasar Nijeriya, kai ne shugaban ƙasar America. To ga rana Allah na cewa wai waye mai mulki? Babu gardukor, ba kowa. Mun zo mu yi bayani yadda za a tashi ranar santar. Haka na Aisha ta ce. Allah yana tambayawa zai ba shi amsa. Akwai wanda ya ya ba shi amsa? Ai kiyama magana ma ba kai sai an ce ma'i. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce mi wal amru yawma idhin lillah. Ai al'amarin a hannun Allah yake. In ba al'amari na hannun Allah ba, kana kallo a kama babanka a yi wuta da shi? A kana kallo? Ku diba annan Muhammad sallallahu yana kallo ha baban shi Abi Talib, wanda shi ya riƙe shi, yake cewa baba dan Allah ka ce la ilaha illallah, kalmar nan ta zama hujja a wurin Allah in cece ka in yi aljanna da kai. Ce ina da yake cewa abin ya mai amfani. A to da al'amari ba hannun Allah ba yake, hannun manza Allah yake, ai da sai ya ce taho mu ta yi aljanna ko? A annan Muhammad sallallahu yana kallo dangin shi za su shiga hutar jahannama. A irin wanda akwai wanda daga cikin su tsinuwa tun nan duniya ta Hausa, irin tabbat ya da Abi Lahabun wa tab, shi ma baban shi ne. Kudi ba da Allah ya ce wal amru yawma izin lillah, al'amarin a hannun Allah yake. Annabi Ibrahim yana kallo Allah zan yi huta da baban shi, saboda me? Al'amarin a hannun Allah yake, ba hannun shi ba yake. Yace Allah ba ka ce baka kunyata ni ba a ranar sakamako. Shi yasa ita addini in wata rana ce wadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Allah yake cewa ya ku wanda suka yi imani, anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da Musa Allah muka azarta ku. Bai ce ba daga abin da kai ka samu. Allah yana so ya ga ma arzikin ma ba kai ba ne ke badawa, ba wai wayanka ba ne, ba ƙarhinka ba ne, kamar yadda malam Bahaushe yake cewa zahin nema baya kawo samu. Allah ya ce ka ciyar daga mi arzikin da Musa Allah muka baka. Allah ya ce min qabli an ya'tiya yawm, kahin wata rana ta zo. Wace rana ce? Allah ya ce la bai'un fihi, babu ciniki ranai, babu sai da saidawa, ba maganar riba. Allah ya ce wala khullatun, dangantaka ba ta amfani. Ni da wani uwa guda uba guda muke, a'a ni da wani fami kaza ne da fami kaza ne. Allah ya ce kai kahin ranar ta zo. Allah ya ce wala khullatun, ɗan uwantaka ba ta amfani, wala shafa'a. Allah ya ce kuma babu ceto, sai wanda Allah subhanahu wataala ya umarni a ceto. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun. To kaga maliki yawmiddin innan Allah yana baka labarin rana ce wadda ba magana saye da saidawa, ba magana ƴan uwantaka. Inda ƴan uwantaka tana amfani da Allah bai kai baba Annabi Ibrahim huta, da Allah bai kai Abi Talib huta. Kuri ba yadda Abi Talib ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kariya. Wani wuri sai Allah subhanahu wataala yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Wani wuri sai Allah subhanahu wata'ala yake ba da labari iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. To hisabin kenan. Sai Allah ya ce yawma izin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Inda muke so mu sai ya ce da aikin da mutum yayi na alkhairi ko na shari sai ya ga wannan ranar. Maganar sahabin nan da yake cewa ai hisabi na alkhairi da na shari. Wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Allah subhanahu wata'ala yake cewa shi addini ɗin nan wata rana ce Wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yawma tajidu kulli nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da kowace rai za ta samu da aikin da ta yi na alkhairi gashi nan tattare da ita. Allah ya ce wa ma amilat min su'in, haka aikin da ta yi mummuna, haka ta'asar da mutum ya yi, Allah ya ce zai ganin ta. Allah ya ce tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranan nan ne mutum zai rinka nadama, ranan nan ne mutum zai rinka yin da na sani, ina ma da na tsaya addinin nan da ake cewa ayi na yi, ina ma da na tsaya duk abin da Allah ya ce ayi umarni na yi. Shi yasa wani wuri sai Allah yake cewa wai wanda aka ba littafi sai kai suna cewa wai mali hazal kitab, wanga wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan, bai bar dan ƙaramin lahi ba, wala kabiratan, bai bar babba ba, illa ahsaha, duka sai da ya kiyaye su. Allah ya ce ai wa wajidu ma amilu hadira, duk aikin da kuka aikata shine gashi nan kowa ya gani. Sai Allah ya ce to iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafinka ya kai ɗan adam, ya ishe ka kayi makanka hisabi, wuta zaka ko aljanna. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasibukum, kowa yayi makan shi hisabi kafin a yi mishi hisabi. Ka kaddara yanzu a matsayin da kake yanzu, ka tambayi kanka yanzu in na mutu yaya ne, ina nake, kuma ka sani. Saboda kowa ya san aikin da ya na alkhairi, kuma kowa ya san aikin da ya mummuna ko. Wani wuri sai Allah subhanahu wataala yake cewa nan ƙasa ƙasa cikin suratul Buruj ne ko suratul Inshiqaq, yadda Allah yake ba da labarin tashin kiyama. Yawma yafirru almar'u min akhi, ranar da dan uwa zaka ga yana gudun dan uwan shi. Duk duniya ba wanda kuɗi ba, dangantaka tana da muhimmanci ƙwarai. Shi yasa kaga ko wa'azi aka ce ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fara ma ƴan uwan shi, wa anzar ashiratukal aqrabin, ka fara yi ma danginka. Haka in arziki ka samu, duk duniya ba wanda ya cancanta ya ci moriya arzikinka irin ɗan uwanka. Haka in wani duk wani abu da ka samu, saboda ɗan uwanka shine ya zama dole sai ya yi ma abu a lokacin da kake buƙata, da duk wata damuwa da ka shiga ba wani wanda zai tsayuwa kan wannan matsalar taka sai ɗan uwanka. Akwai wanda yana tare da kai don matsayin da kake da, wani yana tare da kai don dukiyar da kake da. Wataƙila in dukiyar nan ta gushe, shi ma tahiya za yi. Wataƙila in matsayin nan ya kauce, shi ma tahiya za yi. Amma ɗan uwanka ko an ƙi ko an so sai an ce uwa guda uba guda kuke da wani. Ko an ƙi ko an so sai an ce ubanku guda da wani. Ko an ƙi sai an so da ce da kai da wani kakanku guda. Shi yasa sai Allah subhanahu wataala yake ce ma ranar dangantaka ba ta amfani. Alkhulla ba yi amfani ranar. Allah ya ce to je haka ji ranar yadda za ta kasancewa, yau mai firrul mar'u min akhi. Allah ya ce kaga dan uwa yana gudun dan uwan shi. Dan uwa yana gudun dan uwan shi. Bayan da da can a duniya in an samu alkhairi ba wanda ake nuha da shi sai dan uwa, amma yanzu ga dan uwa na gudun dan uwan shi. Wa ummihi wa abi, kaga ɗa yana gudun uwa, kaga uwa tana gudun ɗa. Ka kalli da tausayi da rahama wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa tsakanin uwa da ɗa. Amma ranar nan ka gami, kaga uwan nan tana gudun ɗa, ɗan nan yana gudun Mamman shi. Haka uba, ka kalli yadda uwa yake wahala, wani ya tahi yayi dako, wani sai an zage shi, wani sai an ce mai kaza wani aikin shi, wani sai an yi kaza, wani sai an yi kaza, sannan ya tattaro dai ya kawo ma ɗiyan shi. Shi dai damuwar shi ya za a yi ɗiyan shi su ci mai kyau su sha mai kyau. Amma ranar nan za ka ga kai da ɗan nan ana gudu, kowa yana ta kan shi. Kai wani wuri Allah ma ya ce ranar da mace mai ciki za ta aihe abin da ke da kwainan da ita da cikin kowa na gudu. Yanzu ka kalla in mata sun zo na likita za su aihuwa, sai an yi ta shahata. Mala Albani ya ce duk muna hicci ne, ana sanninki sanninki. Amma a yo ai ko yanzu take saman gadon likita daga tashi ahalaba daga dadadadam za ka ga ita da likita ana tserere, kowa na ta kai shi. To balle kiyama, Allah ya ce mace mai shayarwa za ta yi wurgi da abin da take shayarwa tana ta kanta.
Amma yanzu ka kalla, ba ga sallah ta taho ba, uwa tana iya ta kisa mai kyau, uba yana iya kisa mai kyau don su yi maɗiyansu. Amma yanzu ranar nan ce kuma wai wa'annan mutanen nan suke gudun junansu. Shi yasa sai Allah subhanahu wataala yake cewa al-akhillau, Allah ce kaga masoya, ba'duhum li ba'dun adun, sashin su tsakanin su Allah yake cewa al-akhillau yawma izin, a ranar nan Allah yake cewa ba'duhum li ba'dun adun, sashe guda zai koma yana kiyaya da sashe guda. Allah yake cewa wasu masoya a ranar tashin kiyama, wasu masoya kenan, su ne duk wanda suka yi soyayya ba da Allah ba. Sanda kake ma ɗanka ba dan Allah ba ne kake son shi, shi yasa baka damu da karatun shi na addini ba, baka damu da tarbiyyar shi ba, sanda kake mishi nami na ya zama wani abu ne duniya. To kaga ranar tashin kiyama kai da shi sai ku koma makiya. Sanda kake ma matarka ba so ba ne wanda Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, shi yasa kana kallanta sai ta hito ba hijabi, kana kallanta sai ta yi kwalliya ta hito waje, kana kallanta tana mu'amala da wasu maza, kana kallanta tana abubuwa wanda shari'a suka hana, baka iya ce mata tabari saboda kana santa. To ranar da Allah ya ce sashin ku zai kai da ita za ku komawa kuna zagayen juna, kun zama makiya. Soyayya ta dan Allah shine a ɗora ka kan duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni. Duk yadda kake son mutum, bakin da aka ce ma ya taka doka, Allah ya ce wa tilka hududullah, ko wannan dokokin Allah ne. Allah ya ce wa man yata'adda hududahu, duk wanda ya taka wannan doka, Allah ya ce faqad zalama nafsa, to ya cuci kanshi. Ka zamna ka ce wance ki ji tsoron Allah, abin da kike ba daidai ba ne, duk yadda kake son ta. Shi yasa sai malumai suke cewa wai kaji ana cewa duk soyayyar da kaga mutum saboda soyayyar nan zai iya shiga matsala, suka ce to ka binciki wannan soyayyar ba ta da Allah bace ba. Yau duk wanda kake son shi dan Allah, ko kubce ma yayi daga hannunka, ka san ba wai kaddarawa shi ba ne, haka ne Allah ya kaddara. Wanda kake so dan Allah ba zai taba yi ma, ba zai taba zo ma da siffa mara kyau ba kamar mara balale da wannan siffai. Wanda kake son da Allah ba zai taba sa ka ka kawo wani abu ba, ko ta halal ko ta haram ko ma ta kakashi dai a kawo mishi. To san sai zama na dama yan tere ne. To sai Allah yake cewa a wannan rana ko sai ka zama sashi da sashi sun zama maƙiyan juna. Duk uban da bai kula da tarbiyyar ɗiyan shi ba, saboda yana son su, bai san abin da ya ɓata musu rai, shi gani yake wannan shine soyayya, wannan shine cin riba. To ranar kai da ɗan za ku koma kuna zage-zagen juna. Haka Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari inda Allah yake cewa wa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Allah ya ce duk wanda aka ba littafi a hannun dama zai samu hisabi hisabi wanda yake mai sauƙi. Shine wa? Shine wanda ya bi Allah subhanahu wataala. Allah ya ce amma wa amma man utiya kitabahu wara zahari, kaga wanda aka mika ma littafi ta baya, fa sawfa yad'u subura, a ranar nan zai ce na halaka, na shiga uku. Wani wuri sai Allah ya ce la tad'u al-yawma suburan wahida, kai kanka cewa ka shiga uku sau guda, wani usuburan kasira ce kawai kai ka shiga miliyan so miliyan so miliyan kuma ba adadi. To ranar shine maliki yawmiddin in ka san ita takan rai, wasu sun zata cewa zawa za a yi a ce wane amshi taka, wane amshi taka a kiyamai. Allah ya ce wa idza suhufi nushirat, takarrun watsawa za a yi. To shi yasa wasu da Allah ya ce wai wa amma man utiya kitabahu wara azhari, wani wuri sai Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bishimali. A'a, ai wai sun zaci cewa takardar zawa ne za a yi a miƙa ma ita a ce amshi. To kai yanzu ka ji an ce wanda aka ba takarda da hannun hagun mota za ya kayan raka miƙa hannun hagun. Ko to sai suka yi dabara, sai mutum ga hannun hagun sai mutum ya ɓoye shi baya sai ya zuro na dama. To ita takardar watsawa ce ake kowa da sunan shi. Munafiki ko munafikai a ranar Sai ka je na cewa ni na shiga uku, ya laitani lam utu kitabiya, ni ban ma samu littahi na ba, walam adri ma hisabiya, ni ban ma san yanzu ina zani ba. Sai Allah ya ce to amma man utiya kitabahu, wanda aka ba littafi ta hannun dama, ka ce baka samu ba ko? Sai Allah ya ce to me bayan ka? Kana juyawa sai kaga takarda ta mallake ma ga hannu. Ai ko duniya akwai ƴan cuwa-cuwa ko? To ana nuna ma ranar babu cuwa-cuwa. Nan ne aka yi wani abu baka ga sunanka ba, ka je ka sa a goge sunan naka hito. To a can watso takardar ne za a yi, ita ma takardar ranar nan umarni take bi, kai ba takarda ba, baka ji me Allah ya ce ba. Idza sama'un shaqqat, sai Allah ya ce wa azinat li rabbiha wa huqqat. Sama za a ce ta tsatsage, in ta tsatsage ba haɗawa ba za ta, sai ta ce Allah na tsage, mi kake so a yi? To balle takarda. A Allah ya ce wa idal ardu muddat, kasai za a ce wa ta yi libir da abin da ke da kwai ciki ta hiddo shi. Shine Allah yake cewa ai wa akhrajatil ardu athqalaha, da abin da ke da kwai ciki za ta hiddawa. Bayan ita ma ta wannan sai ta ce mi wa azinat li rabbiha wa huqqat, ta ce Allah na yi, mi kake so a yi? To ranan nan ne da Adam sai ce to mi ya faru wannan ranar? Maliki yawmiddin, mai mulki ne ke yin abin da ya ga dama. To masu mulkin duniya ma suka yi abin da suka ga dama, balle mai mulki, mulki wanda bai da iyaka. Yau wa in gwamna ya so sai ya ce duka wannan shaguna a tada su daga nan har masallacin nan. Akwai wanda ya sai ya ce mishi a'a, sai in siyasar shi ta yi ƙarhin tashi ko. To haka wanda ya halicci duniya zai ce a naɗe duniya, kana shi kana kallo. Shi yasa da wannan ne malamai suke cewa shi musulmi ba ya da ya ce wannan ƙasar shi ce ko wannan garin shi ne, shi duk inda ya samu kawai lahiya launi, matuƙar akwai ƴan uwan shi musulmi nan ne wurin shi. Wanda ana nuna sharri ne na turawa, sharri ne na demokrasi ya rarraba kanin al'umma. Yanzu ka ƙaddara musulmi musulmi za ka samu an ce an kawo ma 'yan ta'adda, an kawo ma bayan Allah Nijeriya hari. Za ka samu hankalin shi bai tashi ba, cewa ke ai Nijeriya ce ba Nijar ba. Bai tunanin 'yan uwan shi ne musulmi aka kashe. Kun ga sun raba mu ta hanyar ƙasa. Yau musulmi wata ƙasa sai su ma 'yan Nijeriya a ta kai Nijar ne ba Nijeriya ba ne ba. In ka zo kana ba da labari hankalinka zai tashi, sai a ce kai ba hau ƙasar ku ba ce, wannan ne Nijeriya. Amma musulmi duk damuwar musulmi ta musulmi ce. To maliki yawmiddin shine Allah wanda yake da iko a ranar da zai kaskantar da shugabanni, ranar da duk wani wanda yake jin shi wani ne, Allah zai ce mai kai ba kowa ba ne, kuma in ka isa ce kai wani ne. To kai da aka tada santir, a ai magana Son Excellence ta ida. To Son Excellence yana santar manan na santar, ai ta ida ko kai kiyama. Saboda tashin hankali na Aisha da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na bata labari za a tashi santar, ta ce ya Rasulullah da mata da maza, yanzu uwaye su taso suntur, iya su taso suntur. Annabi ya ce ai bala'in da ke da kai ranai ya yi ƙarfin ka gane kai ma suntur kake, balle ka kalli na kusa ka gane suntur yake. Abin da ka ji Bahaushe ya ce nafsi nafsi ko, to nafsi nafsin ce ta ma wuce nafsi nafsi. Ranar da hankalin kowa ya tashi, sai wasu bayan Allah wanda Allah ya sa su cikin inuwa al'arshi, su ne hankalin su yake kwance, Allah samu daga cikinsu. To amma ranar nan ko za ka ga abin mamaki, abin da baka taɓa gani ba, abin da baka taɓa sa rai ka gan shi ba, za ka gan shi. Allah ya ce yawma tublas sara'ir, ranar tona asiri. Allah ya ce zalikal yawmul jam, rana ce ta kowa ya zo. Wani wuri Allah ya ce zalika yawmut tagawun, rana ce ta kamce ayyukan mutane. Kana kallo kayi salloli, kayi kaza, kayi kaza, saboda baka yi ka cucuwa ne. Annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa wai kun san wane ne da asara? Sahabbai suka ce Allah da manzon shi su suka yi sani. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce dan asara cikin al'ummata shine wanda Zai zo ranar tashin kiyama yayi sallah mai kyau, ga azumi mai kyau, ga duk ibadar da ake so mai kyau. Sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai dai ya cucuwa ne, ya saci kuɗin wane, ya bugi wane, ya cucuwa ne, ya yi kaza, wa qazafa mala haza, wa akala mala haza, wa kaza wa kaza, ya zagi wane, ya yi kaza, ya yi kaza. Mutum yana kallo sai a ce to tun da yanzu ka cuce shi $100, ya ɗauko sallar ka ta sati guda a biya shi. Nan duniya ai kana kallon 100 ba komai bace ba ko? A Allah ya ce rana cewa yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma, ranar da rai bai isa ma kowa komi ba, kowa ta kanshi yake yi. Allah ya ce ba 100 ka cuce shi ba, to biya shi 100 shi, baka da 100. Sai a ce to a kamo sallah ta sati guda ko ta wata guda a biya ka. Shi yasa Allah ya ce rana ce ta kabce aiki, kana kallo kuma baka isa ka ce ba dan me aka yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zamne, mala'ika Jibril ya zo yana ba shi labarin wani shari'a da za a yi ranar tashin kiyama. Kai tsaye sahabbai sai suka ga annan Muhammad sallam yana kuka. Zuwa can kuma sai annan Muhammad sallam ya yi murmushi, ya yi dariya, ya ji daɗi. Suke tambaye shi lahiya, ce ai wata shari'a ce mala'ika Jibril yake ba shi labari da za a yi kotun Allah. To, ba zalunci can. To tun da kaji an ce dangantaka ba ta amfani. Kai Allah ya ce magana ma ba a yi rana sai in na so a yi. Don a nuna ma maganan ma sai an so kai, Allah ya ce bakin ma al-yawma naktum, bakin liƙe shi za a yi. Rana abin da bai magana shi zai magana, ƙahuwa da hannuwa su za su yi magana, su za su ba da shaida. Tun da kai ka taɓa jin ƙawa ta yi magana, ai nan da ƙawa ta yi magana sai na rage kowa hita. Cewa za a zo da sabon al'amari. To amma a rana kana kallo ƙawa ka dan me kike muna haka? A lokacin da ka sha lungun can ka shiga cikin lungun can ka tana ka tana ka tana kana cewa dan me zaki muna haka, tana ai umarnin Allah nake bi, ni ma abin ya yi ƙarhi na. Hannunka ya ce lokacin da ka zara hannu ka ɗauki kuɗin wane, ai ba mai ganin ka ko, to Allah na ganin ka. Baki bai magana. Kai la haula wala, akwai tona asiri. Shi yasa ko Allah ka ruha mana asiri ranan nan. Ana ba mala'ika Jibril yana cewa wani bawa ne za a zo duka aikin shi na alkhairi duk an biya mai bashi da shi. To sai kuma ana nan aikin nashi, ina bambance ba kisan ya zo daidai da alkhairin shi da zunubin shi. Ana nan yana kallon rahama Allah ta kai shi aljanna, kawai sai wani ya rugo, Allah wani ya cuce ni. Kawai kana kallon ka samu oral an ci ai ba ai corrigion kofin ka ba da kyau, sai gaban ka haɗuwa oral ce daman ka samu ka ce to kai anya baraliyan ka ba za a yi ko. Sai aka ce sai wancan duka bai da ma aiki alkhairi, afwan, bai da duka sai shari, bai da aiki alherin da za a ɗauka a biya mai bashi sai zunubi. Sai wancan wanda aka zalunta sai a ce to duka aikin shi na alkhairi sun ƙare sai na shari, sai wancan ya ce Allah a kwaso zunubi na a zuba mishi. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi ya hoshe da kuka. Wallahi haka nan ne. Wallahi in ka zalunci mutum ko baka da aiki alkhairi ya ida, sai a tattaro zunubin shi, sai a ce ai ya shekara 8 yana shan giya ko, to a zuba ma zunubin na shekara 8, ba ka cuce shi ka 8 ba, ina za ka da wannan zunubin? Shi yasa Allah yake cewa shi fa ya haramta ma kanshi zalunci, ya ce ya ku bayina, ya ibadi ku sani inni haramtu zulma ala nafsi, ni Allah na haramta ma kaina yin zalunci, waja'ala bainakum muharrama, kuma na sa zalunci ya zama tsakaninku haramun. To kai sarkin da ya halitta, sarkin da ke tahiyar da halitta ya ce ya haramta ma kanshi yin zalunci, to me kake tsammani? Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah yayi alƙawali, kai Hatta dabbobi sai Allah ya musu shari'a ranar tashin kiyama, tsakanin kaza da zakara, tsakanin rago da tumkiya, sai an musu shari'a ranar tashin kiyama. To me kake tsammanin kai da ɗanka? Me kake tsammani kai da matarka? Me kake tsammani kai da uwayenka? Me kake tsammani kai da makwabtanka? Me kake tsammani kai da al'ummar da kake shugabanci? Ina za ka da wannan? Kawai ya ce Allah a kwashi zunubi na a zuba mishi, sai annabi ya hushe da kuka. Ana nan sai Allah ya ce baka yahe mishi, ya ce ai ranar nan ba yahiya. Sai Allah ya ce to daga kanka sama. Ko da ya ɗaga kanshi sama sai ga wasu gidaje na alfarma wanda ido bai taɓa ganin shi ba, kuma ido bai taɓa sa ran zai gan shi ba. Ai muna bayanin aljanna muka ce aljanna ce wa malam ta kai. In ka ce kana son zabo sai a ce to wai zaban so kake ka ji ka ƙoshi, ko so kake ka ɗan tamna haka, kallo ka cinye zaban, a ce da ƙasusuwa kake so ko a hinda ƙasusuwa. In ka ce da ƙasusuwa bayan ka ci kayan waci kuma ka ce so kake ka ga zaban ya tashi ya ruga da gudu, kana kallo. A ce to wai Alhaji ka ce kana son giya, so kake ka ji ka sha giya ka ƙoshi, ko so kake a kama giya ka ɗan sha kana ɗan gyaɗa kanka ko yaya. Duk abin da kake so aljanna akwai. Shi yasa sai ka ji Allah na cewa wala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku kuskura wannan rayuwai wadda ba ta da tabbas, wannan rayuwai wadda mayaudariya ce ta yaudare ku. Wallahi alazim in kaga abubuwan da mutanen mu suke ko ka ce bisu ma yarda da hisabi ba. Wani malami ne da yana ba da labari, wani ne tsakanin ƙani da magaji ne, da ya mutu sai aka ɗauki dukiyar ɗiyan shi aka miƙa hannun ɗan uwan nashi ya kula. Yara suka taso sai suka ce baba ka ba mu dukiyarmu. Ya ce yara ai kun cinye dukiyarku. Aka yi aka yi aka je justice, ƙarshe dai sai aka ce a turo su kotun musulunci, wata ila an ja mai ayoyi da hadisai zuciyar shi ta karaya. Bala ya ce na gaya ma na shawo mai aya, na shawo mai hadisi, ƙarshe dai na gane mutanen nan duk ayoyin da na gama jawa in na ce baba a ba su kuɗin su, sai ya ce kun cinye kuɗin ku. Ya ce daidai da mutanen da ya ce ƙarshe sai na kira babban cikinsu na ce to ku yi haƙuri, in dai ya zalunce ku a rayuwa sai kun ga ya zo yana neman taimako wurin ku ko bashi, ku yi haƙuri kar ku raba zumuncin ku ka abin duniya. Da babban ya zo sai ya ce to kun ji shawarar da malam ya ba mu. Ya ce baba ba mu kuɗin mu, ya ce kun cinye kuɗin ku, ya ce to Allah ya isa kuɗin mu, ka ci kuɗin mu, ka ci wuta balbal, ka ci wutar jahannama. Sai ya ce wai ina na khalidi na fiha abada. Ka gane shi wutan ma ai an ce a ƙone yana kallon kuɗin su in ya ci, in ya shiga wuta lokaci a hindo shi, to wai yanzu a baya na khalidi da fiha abada, wanda in ya ci ya shiga wuta har abada. Dan Allah wannan ya da akwai wutan nan. A shi a bashi na khalidi da fiha abada ha, wanda ya ci ba su isa ba. To a yau in ka ga yadda mutanenmu suke gudanar da rayuwa zaka cewa sun karyata hisabi ne. Kaga mutum ya san Allah ya haramta, annabi ya haramta, ya take kawai sai yayi. To akwai ranar ƙin dillanci, shine wagga ranar. Ko da ya ɗaga kai sai ya ce Allah wanga gidaje wa aka yi matanadi, annabawa aka yi ma ko siddiƙai ko shahidai, sai Allah ya ce wanga gidaje ne da saidawa, kan kasuwa suke. Sai ce Allah to duk sama da ƙasa wake da kuɗi da zai iya sayan wannan, wane ne yake da ma wai wani abu da zai cewa yayi ciniki da Allah ya saida, ya sayi abu wurin Allah. Allah ya ce kai kana da, duk da wannan wasu malamai suna kallon bai inganta ba, kai kana da. Sai ya ce Allah mi nike da ni? Sai Allah ya ce ka san kana son ka samu gida can sama? Ya ce eh. Ce to ka yahe ma dan uwanka lahin da. Allahu akbar. Can ba ya ce a biya haƙƙin shi ba, to Allah ya ce ka yahe sai ka kama gida guda sama. Ya ce Allah na yahe mishi. Sai ya tashi zai tahiya, sai Allah ya ce shi ma kama shi ya tafi gida can sama ya samu gida guda. Sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fashe da dariya.
Kalli rahama na Allah da tausayi na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga al'ummar shi. Amma kai ne yanzu za a ce ma annabi ya ce, ka ce ku wallahi kun tsananta addinin nan naku sai a hankali, an yi addini ba sauƙi, daga an yi magana ku ce Allah ya ce, annabi ya ce. Allah ya ce annabin nawa duk wani abu da yake takura muku bai son shi. Sallah an ce guda 50 annabi ya roƙa muku ta zama biyar, kai da yake ba ɗa ba ne biyar in ba sai kaga dama kake yi. Ai ba ɗa ba ne ba kai. To biyar in ba sai kaga dama kake yi. Wani a cikin biyar in ma zaɓe yake ce to yau iya azawar gobe la'asar zai. Da akwai su cikin mutane. Wallahi yanzu ba azumi ya zo ba, ka lura duk wanda bai sallah ya tuba ya dawo masallaci. Amma bari azumin ya wuce, akwai wani masallaci da na shiga na yi sallah. Na ga masallaci, ni tun da nake mun taɓa ganin cika wannan masallacin ba. Ina nemo ma juma'a ce, sai na tuna ashe ba ranar juma'a ba ce ba. Daga masallaci ya cika, sai daga ba na ce kai ashe azumi ne, haka nan ne dole masallaci ya cika. To amma yanzu wani azumi ya wuce, ina wannan masallatan suke? Duk sun aji. Duk sun aji. Yana kallon cikin azumi ne kawai Allah ya ce a yi sallah, sallah ta zama dole. In dai ba azumi ba, shi yasa sai ka ji suna zuwa gayu, Ustaz akwai dogon riga fara irin wannan ta sallah. To lokacin sallah yayi yanzu. To Allah kama mu na ranar tashin kiyama, rana ce wadda take cike da tashin hankali, cike da masifa, musamman ga wanda bai ba Allah subhanahu wataala ba. Sai abin da ya shahi uba kuma wanda bai yi maɗiyan shi tarbiyya ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce shi uba wanda yake mutumin kirki, Ustaz, mai kula da sallah, mai kula da duk nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora mishi, amma sai dai bai kula da addinin ɗiyan shi da matan shi ba. Ranar nan sai a yi ma shi uban siffa na zakara, a ce ai kai ka ba Allah ta yi aljanna. Annabi ya ce su kuma ɗiyan da matan sai a musu siffa na giwa, sai Allah ya sa igiya tsakaninsu, sai a ce to kai ta yi aljanna, kai mutumin kirki, ka ba Allah, ka yi sallah. Su kuma wanga matarka da baka kula da sallar ta ba, wanga ɗiyanka da baka kula da sallar su ba, sai abincin su, sai lakwal ɗin su, baka kula da makarantar su ba, maza ku tayi wuta. Sai Allah ya ce to wani ya ja wani. Annabi ya ce wai wane zai jan wani tsakanin giwa da zakara? A haba, har sai ka ce giwa ce tsakanin giwa da zakara? Ko cikin tele in ka kalli giwa, ai ka san ba karama halitta bace in baka taba ganin ta ba. To kalli zakara, kai kadai sai ka kama shi ka yanke ka ciye. Annabi ya ce tsammanin koyewa zai jan wani, kaga shi ma aiki alkhairin nashi bai mai amfani ba, jahannama zai tahiya. Shi yasa Allah ya ce to ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda suka yi imani, ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wutar jahannama. Ku kare kanku, ku kare iyalanku daga azaba Allah. Allah ya ce kai ku saurara, ni ho Allah na yi tanadin wuta, wanda wutan nan ke da kwai mala'iku kullun suna can suna rura ta. Kullun wutan nan ana can ana mata tanadi. Allah ya ce kuma cikin wutan ma sai ya tanadin wasu ma'aikata wanda a cikin wutan na cinka kuma ana liƙa ma kashi. Allah ya ce alaiha mala'ikatun ghilazun shidad. Allah ya ce ina mala'ikun ba su da kyan kallo, la ya asuna Allah, kuma ba su saba ma Allah ma amarhum dangance da abin da ya umarce su da su. Allah ya ce a sawa na wuta kuma a rinka liƙa mai kashi cikin wutai. Azaba bisa azaba. To kaga duk uba kenan ya kiyaye wannan responsibility da Allah subhanahu wataala ya dora mishi. Shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne, kuma kowa sai Allah ya tambaye shi dangance da kiwon da Allah subhanahu wataala ya bashi. Annabi ya ce magidanci mai kiwo ne dangance da matan shi da ɗiyan shi. Haka za a zauwa ga uba wanda ya mai da hankali kan ɗiyan shi su samu duniya, su yi lakwal, su yi noma, su yi kasuwanci, amma bai damu da karatu addini ba. Allah zai ce kai ya baka zama mutumin kirki ba, ba na aiko ka duniya ba, dan mi baka iya karatun littafi na ba? Sai ya ce Allah ai babana ne bai sa ni ba. Allah ya kira uban, dan mi baka sa shi ba? Ya ce na sa shi ya kiya.
Sai rigima a gaba Allah ta kaure tsakanin ɗa da uba. Allah ya ce mala'iku duka a kwashe su a yau ta jahannama da su. Kaga aifa ma rabbi har tijaratuhum, kasuwancin su ba su ci riba ba. Kenan insha Allah ga kuma lokacin tsaida karatun mu yayi, ina ji muna iya saurarawa ganan mun ɗan tsinci kaɗan dangance da abin da ake ce ma maliki yawmiddin, shine ranar sakamako, ranar tashin kiyama, wanda Allah yana ce ma godiya ta tabbata ga Allah wanda ya wannan halittun. Sai ya ce to shi wa Allah shine mai rahama kuma mai jan kai. Sai ya ce to ka sani kuma shine mai mulki na ranar nan ta sakamako, ranar tashin kiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allah ya ce wata rana ce ko ranar da kuɗi da ɗiya ba su amfani, kaɗai abin da yake amfani wanda ya zo ma Allah da zuciya mai kyau. Malumai suka ce zuciya mai kyau, irin su Ibn Abbas suka ce zuciya ce wanda babu shirka da Allah, zuciya ce wanda babu nahici, ba ƙarya, ba cin amana, babu saba alƙawari. Ita ce wannan zuciya kaɗai za ta tsira wannan ranar, ranar tashin kiyama kenan. Yawma la yanfa'u malun wala banun, rana da kuɗin duk dukiyarka ranar nan ba ta amfani, haka ɗiya. Shi yasa sai Allah yake ba da labarin wai wani kahuri. Allah ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina, wai baku ga ba wancan dan iskan da ya kahurce ma ayoyin mu, wa qala yake cewa la uta yanna malan wa walada, wai ai kiyama ai an zo mishi da dukiyar shi, an zo mishi da diyan shi. Zawwa wani annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kai kana ta magana abu Allah, in ba haka nan ba a shiga wuta, kana ta jawo ayoyi da hadisai. To kai dai ka san inda kuɗi ake sayan aljanna, ni ina da kuɗin da za ni saya aljanna. Ya ce wa annabi in kuma da ƙarhi ne a kalli ɗiyana ga sunan samari ne ƙatta, ka san sun iya ƙwato mana ita ko. Sai Allah ya ce wai ba ku ga ɗan iskan da ya kahurce mu ayoyin mu ba, wai ya ce a ƙiyama an zo mishi da kuɗin shi da ɗiyan shi. Allah ya ce amitta khaza inda Rahman ahada, yadda ka san sun yi alƙawali shi da Allah sun yarjejeniya. To tunda hayatan kara annabi da wannan magana ai kamar sun yarji. Allah ya ce yadda ka san ya leko kiyama ya ga yadda za ta kasancewa, yadda ka san yana da ilimin gaibi. To ranar nan wallahi duk wasu ɗiyanka, duk wasu dukiyarka ba su ma amfani, kadai sai wanda ka yi ma tarbiyya su ne za ka cin moriya amfaninsu. Ashe kun ga wajibi ne uwaye su kula da tarbiyyar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora kansu. Nan za mu saurarawa abinda muka karanta na daidai, Allah subhanahu wata'ala ya mana tarayya cikin lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Inda akwai mai tambaya sai ya tambaya. Akwai tambaya? Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, kamar an buɗe bakin ana kokowa mutum ya
Aha. Eh.
ko ɗan.
Annan Muhammad sallallahu alaihi hadisi ne wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, ya ce Allah bai wurgi, Allah bai waci da addu'a ga musulmin da ya azumi ya zo buɗe baki. Mun gane ana addu'a bayan mutum ya yi azumi, wasu ma suna kallon bayan ya sha ruwa, ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala alkhairan duniya da lahira. Mun gane, sai dai addu'a da ta zo wurin shan ruwa shine ko addu'ar da ake baya an sha ruwa. Kadiba addinin musulunci addini ne mai tsari. Duk lokacin da aka ce ma addini ya ce a gaggauta buɗe baki, ko to kuma an ce a tsaya a yi addu'a wannan wurin, sai aka ce addu'a ma ka bari sai ka sha ruwa sai ka yi. Sai ka ce mi zahaba zam'u, ishirwa ta tahi, wabtallatul uruq, jijiyoyi sun jiƙa, wa thabatal ajru insha Allah, kuma lada ta tabbata in Allah ya yarda. Sai bayan ka to in ya za ka yi baka sha ruwa ba ka ce jijiyoyi sun jiƙa, ishirwa ta tahi, a ai ba a sha, sai an sha ruwa sai a ce to zahaba za mu, ishirwa ta tahi, hankali ya kwanta. Amma ina kai kana kokowa da moda kuma kana cewa kai adda, ai babu nutsuwa wannan lokaci. Bayan ka sha ruwanka sai kai addu'arka, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Alaikum salam.
Malam, wajen kamar mutum da Ai bayan an yi asham da kai.
Eh.
An yi shafa'i da wuturi daga tsari.
Ah.
Kuma kana son ka ƙara yin nafiloli ka ci gaba a gida.
Eh. Eh.
Kuma ka kare da wuturi ya za ka
Eh. Ai ko baka rihe da wuturi ba, in dai ka kuskura aka yi tarawih da kai, in raka ɗaya ka bari. Sallar tarawih, hadisin Aisha ta ce annan Muhammad sallallahu bai taɓa ƙarawa ba daga raka'a 11. Har wuturi ya shigo ciki, har shafa'i da wuturin.
Ko irin nafila ta ƙarshen dare da mutum yake tashi.
Duka sallolin dare annabi bai wuce raka'a 11. To kenan shi yasa ake ce ma masu tarawihi a sunna ba kullum ake 11 ba. A sunna ba kullum ba ake yi, sabida ya iya yiwu kana da buƙatar tashi cikin dare. To in ka kuskura ka kuble da 11 nan, in kai sama ga 11 ka saba ma sunna. Sai dai ka tashi kai wata ibada ko karatun Qur'ani ko wani ambata Allah subhanahu wataala. Amma yanzu an zo tarawih sai aka yi raka'a huɗu, ya tabbata a sunna ana yi raka'a biyar, raka'a bakwai. An ce kuma sai gobe in ka tai kana da damar ka ida kwamfuletan su zama 11, amma ka a ƙara. Wasu malamai suke cewa wai ai hadisin nan na Aisha khaifiya ce yake kawa. A'a, tace annabi bai ƙara ba daga wannan 11, to ka tsaya daga bakin 11 kai ma kaka saba mu shirya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In dai ai an ƙarehe da kai ai 11, to shikenan. In dai ka tashi sai karatun Qur'ani ko wani ambata Allah. Amma in ka san daman kana son tashi cikin dare, wannan salatu tarawih ita ce ake ce ma qiyamul layli. Kamar in goman ƙarshe zo, annan Muhammad sallallahu yana ƙara ƙoƙari sama ga goma harko da na tsakiya. Mun gane? To shi yasa sai a ce ai sallar tarawih tunda yanzu goma wannan muna goma harko ne, ana yin ta harkon dare. Sai a ce to sami goman ƙarshe sai a ce bari a kai ta tsakiyar dare. Mun gane? Ita ce qiyamul layli wannan. Ko a qiyamul layli duk wanda ya wannan salatu tarawih to shi ranar nan qiyamul layli ban da shi. Kuma in lailatul qadarin ce a ranar kuma shi ma ya same ta. To wani lokaci dare ke wahala? Daga rana ta faɗi ko? Wani lokaci ake wahala qiyamul layli? Bayan sallar isha'i. Mun gane? Aha.
Malam, kenan ita kiyamar laili misali ana iya yin ta ba dole sai kamar yadda muka saba yi ba haka zuwa ƙarfe 12 ko zuwa ƙarfe 1, kamar daga ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ana iya yi kiyamar laili.
Kwarai da gaske. A daga ma bayan isha'i ana iya yi qiyamul layli. Sai dai abin da ya zo a sunna shine ana caccanzawa. Misali yau mun yi qiyamul lailin bayan sallar isha'i, to gobe sai mu daga ta kai ko da Venturazar ko 0R. Haka muna caccanza ranar na kun, gobe mu daga ta kai Union Desert, gobe mu daga ta kai Truazer ma, kuma haka mu sake dawowa harkon dararrakin. Mun gane? Dan da ai hadisi da sahabban da ya ce annabi Muhammad sallam ya yi mana qiyamul laili dan da bayan sallar isha'i aka annabi sallam ya yi qiyamul laili, ya ce har muka ce annabi ba a karawa, ya ce a muka zo gobe muna yi, annabi ya dan ƙara dangance da ran nan, muka ce annabi ba a ƙarawa, ya ce to wata rana kuma da annabi ya kama mu har sai da muka yi zaton ba mu samun sahur. Kenan kun ga a sunna tattanza lokaci ake yi, amma ka kalli Ahlus sunna sun kayyade ma kansu lokaci, sun ce sai lokaci kaza za su harawa, kuma suna kallon wai wanda yake kiyamul laili harkon dare ya saba mu sunna. Ta ina? Bai saba mu sunna ba. Yadda kai ka tashi tsakiyar dare kai kiyamul laili ko shi yayi bayan sallar isha, in dai ranar nan ce kiyamul lailatul qadar shi ma ya same ta. Ai mu duka duk mun imani yanzu dare ne ko? A to sai dai sallah tsakiyar dare ya hi falala. Haka sai na Umar lokacin da zamanin shi yaga ana kiyamul laili harkon dare sai yake cewa kai lallai ga ana yi masha Allah, ya ce amma masu kwana su tashi tsakiyar dare sai yi wa'anga da suke yi harkon dare falala, amma duk alkhairan da ake samu kai ma ka same shi. Kuma a sunna kamar yadda nace muku ba kullum ba ake cewa sai an kai. Yanzu ku saurara, daga an fara kiyamul laili sai kaga a ce ma kullum daga 0R sai ka yi sahur ka kwanta. Da Allah wani irin tashi ne za ka yi da sahiyar nan kullum? A sahiyar nan shi yasa sai kaga yan bariki suka ce to tunda dai an ce lailatul qadar da an same ta 27, mu duk ma ba mu kiyamul lailin sai 27.
Eh mala, amma da a sunna sai a ce to a zo bayan sallar isha yau akwai qiyamul layli. Wata rana ayi raka'a huɗu, wata rana ayi biyar, wata rana ayi uku, wata rana ayi bakwai, wata rana ayi ɗaya tak, a ce an tashi kuma sai gobe. A ce lahiya, a ce ya tabbata a sunna. To amma wallahi yanzu dare da kuka kuskura kuka fara wata qiyamul layli wanda ba irin ta wa'ancan suke yi ba, sai an yaƙe ku. Kuma abu ne wanda ya tabbata a sunna, sabida wani ya ɗauka sunna ai suwana ne ake ce ma sunna. Duk abin da suwana suka yi shine sunna, duk abin da ba su yi ba ba sunna ba ne ba. Ka ɗauki kitabu salatu tarawih na Mala Albani ko kuma qiyamu Ramadan nashi, yayi bayani sigogi yadda aka samu annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallah. Zaka ga wani raka'a uku, raka'a biyar, raka'a bakwai an yi da qiyamul laili, raka'a 11. Sai hadisi wanda Aisha ta ce yana 13, aka ce 13 nan ana haɗawa ne da nafila, yana haɗawa da nafila biyu da ake bayan sallar isha'i. Kun gane? Ta ce in kuma ba haka nan ba raka'atanul fajr kenan, tana nuna ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana qiyamul layl harkon dare. A wancan kuma tana nuna ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana qiyamul layl ƙarshen dare. Nan ta ce ma raka'o'i biyu na bayan sallar isha'i, can an ce ma raka'o'i biyu na raka'atanul fajr. Kenan nan ayi harkon dare, can ayi ƙarshen dare. Shine a sunna. Allah ya mana muwafaqa. Malam ka fahimta?
Na fahimta. Sai dai ɗan ƙarin haske.
Aha.
Bisa kan kiyama nan da ya ɗan kusancin naka. Kamar sauƙi alƙur'ani da ake. Kamar shi ne abin da ya tabbata a sunna koko?
Shi yasa da muka yi muhadarar mu kiyamar Ramadan muka ce mun gayyaci kowa, ba ku zo ba don mun yi wannan bayanin.
Eh, wallahi rashin sani ne ai. Ban zo ba.
Sabki alqur'ani ba a samo magabata suna cewa a kiyamar laili sai sun sabki alqur'ani ba. Yadda muka gama ma bayani yanzu, ba da alamtar kafa da kulliya alkafir ake tarawih ba, ita ma kiyamul laili aka yi ta haka nan tayi. Mun gane? Yana ɗaya daga cikin abin da ni nake kallo wasu daga cikin ahli sunna sun runguma da zahi, shine sai an sauke Qur'ani wurin qiyamul layli. Baka isa ka kawo ba annan Muhammad sallam ya sauke ko sahabban shi sun sauke. Duk wani sahabi ko tabi'i da za a ce ma sun mai da ƙoƙari a Ramadan suna sabka 80, yana ma magana karatun da yake shi kadai ne ko sallar da yake shi kadai. Kai kaji kana iya Bakara, Ala Imran, Nisa'i, Ma'ida hannasa a dare ɗaya, irin yadda Usman yake yi ko? Aka ce matar Usman ta ce yana raka ɗaya yake cikin dare sai ya sauke alƙur'ani cikin ta. In ka iya yi ka ta gidanka kai, amma wanga bayan Allah da ka tara kaka dora mu cewa sai an sauke alƙur'ani. Mun gane? Kaman mutane a rinka nuna musu falala na in kai kaɗai za ka iya yi, kana iya karaya dare baki ɗaya, amma wannan abu ne wanda ya shahi al'umma. Kuma ga yadda annan Muhammad sallallahu alaihi ya yi. To kai malam inda sai an sauke alƙur'ani, gashi an ce nan yayi bayan sallar isha'i, can ayi raka'a uku, can ayi raka'a biyar, kuma ba a taɓa wuce 11 nan ba, ai kaga ba a sauke alƙur'ani. Shi yasa qiyamul layli ba sai an sauke alƙur'ani ba kadai, ana qiyamul layli ne da karatun alƙur'ani da surori da ayoyi wanda Allah subhanahu wataala ya hore muka. Yadda kamar na ga muku wannan sallah asham da ake ita ce qiyamul lailin. Kamar in dai dare ne, in an zo goman ƙarshe ne sai a ce ana ƙara ƙoƙari cikin goman ƙarshe, dan nan ake sa ran samun lailatul qadari, sai a ce to a jinkirta sallar ta kai har tsakiyar dare. Amma ina kallon wallahi wani bid'a ne da suka kago ma kansu sai an sauke alqur'ani, har suna kallon wanda ba sauke alqur'ani ba kamar ba qiyamul laili suke ba, har suna sukan masu qiyamul laili harkon dare. Masallacin da na fara gani nan garin suna kiyamul laili harkon dare, masallaci ne na yan ɗariƙu, masallaci ne na yan al'ada. To da muka zo bara muna bayani a cikin wannan masallacin, muka ce sun dace a sunna, sun yi daidai. Kai da ka ɗauka kullum sai an kai ƙarshen daren nan, kai ne baka yi daidai ba a sunna, saboda ga yadda wanda ya zo da sunna yake yi. Mun gane? To Allah ya mana muwafaka. Malam ka fahimta yanzu ba wani sai an sauke alqur'ani. Sai in ka sauke liman ta gidan ka sauke mu ya mu ta mu tai mu ba wanda ya niyya ya ƙara ya ƙara. Amin. Babu wani tambaya ko? To subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.